Bawan Allah, me yake tafi da kai?
Malam, na aikata laifi mai girma a wajen Allah. Kuma ina tunanin idan na mutu, Allah ba zai gafarta min ba.
Bawan Allah, wannan magana taka ta yi nauyi da yawa. Domin Ubangijin halitta gafuru ne kuma.
Duniyan nan babu wanda girman zunubinsa ya kai nawa.
Kai ko bawan Allah, wani zunubi ka aikata har kake ganin duk duniya ba wanda yake da zunubi, duk duniya ba wanda yake da zunubi mai girma irin naka?
Malam, me hukuncin duk mutumin da ya kashe mumini guda ɗaya?
Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa na'alahu wa adalahu azaban aliman. Abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce duk mutumin da ya kashe mumini yana mai ganganci, Allah Ubangiji zai tabbatar da shi a cikin wutar jahannama. Sannan Ubangiji ya ce ya tanadan masa da azaba wacce take mai raɗaɗi.
Yanzu malam, wannan shine hukuncin da Allah zai yi wa duk mutumin da ya kashe mumini guda ɗaya?
Eh, haka ne, wanda ya kashe mumini da gangan sakamakon da za a yi masa kenan. Akwai hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da yake mana sharhi akan wannan ayar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala nafsan faka annama qatala an-nas jami'an. Wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya kamar ya kashe dukkanin rai ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, na kashe mutane ɗai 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 sun kai mutum 1000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bawan Allah, ka tabbatar da wannan maganar da ka gaya min gaskiya ne, haka take? Ka tabbatar lafiyar ka kalau, ba kana cikin halin taɓin hankali?
Malam, lafiya ta kalau da hankalina. Kuma abin da na faɗa maka shi nake nufi. Wallahi na kashe mutane sun kai 1000 malam.
Kai kuwa ta wace hanya ka kashe rai haka barkatai? Kuma ta yaya aka yi haka?
Malam, ni likita ne. Ina da asibiti kuma asibiti na ya shahara. Amma ba ni da aiki sai cirewa mata ciki. Kuma wani cikin malam ya isa haihuwa. Wani kuma malam muna ji muna gani ɗan yana motsi. Amma za mu saka almakashi mu datsa shi, mu jajjaga shi, mu fitar da shi daga cikin mahaifiyarsa. Kawai don a ba mu dukiya abin duniya. Malam, ta wannan hanya ne na kashe mutum 1000.
Hakika ka aikata zunubi mai girma a wajen Ubangiji. Saboda a duk halittar Ubangiji babu halittar da Allah ya fi so irin ɗan Adam. Allah yana son ɗan Adam. Duk wa'annan yaran da ka halakar, sai Allah Ubangiji ya tashe su a ranar gobe alkiyama kamar inda zai tashi kowa. Kuma gabaki ɗayansu sai sun zo sun riƙe ka suna tambayar ka dalilin abin da isa ka kashe su karɓa su da duniya. Wa izal mau'udatu su'ilat Bi ayi zambin qutilat. Ɗayansu zai ci, da ka bar ni baka kashe ni ba, idan na zo duniya zan yi sallah, zan yi azumi, zan yi wa Allah da'a. Gashi yanzu ka kashe ni ba zo duniya ba, ban cika alƙawarin da na ɗaukar wa Ubangiji ba tun ina alamun zarra. Sai Allah Ubangiji ya yi maka hukuncin irin zaluncin da ka yi masa. Kuma ka san cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa inni haramta zulma ala nafsi waja'alahu bainakum muharraman fala tuzalimu. Kuma ragowar wa'annan 'ya'yan kusan su 1000, su ma sai Allah ya yi musu hukunci da kai.
Ba zan taɓa kuɓuta daga azabar Allah ba. Amma malam, bayan wannan hukuncin da ka karanto daga cikin Alƙur'ani, shin wata hanya zan bi wanda zan kuɓuta daga azabar da Allah ya fitarwa irin mutane iri na?
To, da yake Ubangiji rahamarsa tana da yawa, jinƙan Ubangiji da gafararsa tana da faɗi. Idan Allah ya sa ka kyautata niyyarka, ka gyara aikinka, baka sake komawa irin wancan abin da ka aikata ba, za ka iya samun Ubangiji ya gafarta maka abin da ka yi a baya. Duba da tarihin da yake nuna mana mutumin da ya kashe mutum 100 ba ɗaya, da ya fuskanci Ubangiji da niyyar zai tuba, wannan mutum ba a zamanin al'umma Annabi Muhammad yake ba. Niyyarsa kawai sai ta janyo masa Allah Ubangiji ya gafarta masa. Ina ganin watakila idan kai sa'a ka dimanci Ubangiji da kyakkyawan niyya bisa abin da kai, sai ya gafarta maka. Ubangiji Allah ya sauka.
Assalamu alaikum.
Me ka zo yi wajena?
Umma, ke mahaifiyata ce. Idan kowa zai guje ni a duniyan nan, na san ke ba za ki guje ni ba. Na zo ne in nemi gafara a wurinki, ki yafe min, kuma in yi miki albishir akan dukkan abin da yake min gargaɗi na sana'ata akan daina. Umma, na daina shi tuntuni, kuma insha Allahu ba zan ƙara yi ba.
Sadiq, ka tabbatar ba yaudara ta ka zo kai ba. Gaskiya kake faɗa min ka daina aikata muguwar sana'ar da kake yi?
Umma, na daina. Wallahi Allah Umma, na daina, ba zan ƙara ba.
To alhamdulillah, Allah na gode ma da ka shirya min ɗana Sadiq. Allah kai ne kake shiryar da bayinka. Ya Allah, na roƙe ka, ka shiryi bayinka duk wanda suka kauce hanya suke saba maka, alfarmar zatinka. Alhamdulillah.
Insha Allahu ba zan ƙara aikatawa ba Umma. Zan koma yin halattacciyar abin da ya kamata a cikin aiki da gidanci.
To alhamdulillah, Allah ya maka albarka. Na gode.
Amin Umma.
Allah ya maka albarka.
Ina za ki je?
Tun da ka dawo gidan nan, nake jiran ka ban takardata. Amma baka bani ba. Shi isa zan tafi gidanmu, don na san cewa bani da wani mutunci da kima yanzu a idon ka mijina. Na san Dr. Kamis ya riga ya faɗa maka cewa kowace ce. Wallahi kunya haɗa ido nake yi da kai.
Dago idan ki kalle ni matata. Ni ya kamata in ji kunyar haɗa ido da ke, domin abubuwan da na aikata sun fi naki muni.
Amma ina jin cewa abokinka ya rufa min asiri ne ko? Bai faɗa maka cewa na zubar da ciki har sau 5 ba.
Kuma bai shaida maka da cewa ba zan ƙara haihuwa ba har abada.
Ya faɗa min komai, bai ɓoye min komai ba. Amma duk da haka, ina zaton kin fi ni matsayi a wajen Allah. Domin da wannan hannun nawa, na kashe jarirai sun fi 1000. Ina tsammanin aurenki da na yi shi ne sakamakon da Allah subhanahu wa ta'ala ya min tun a duniya kafin in koma gare shi. Na ɗauka cewa ni mai dabara ne. Ashe Allah shine mai hikima, shine mai buwaya. Don haka ki koma gidanki ki zauna. Ke ce matar da ya dace in ci gaba da zama da ita. Domin ni ma ba zan samu daman haihuwa ba.
Kana nufin ka ce min ni ce Allah ya zaɓa maka a matsayin matarka? Duk da halayya na wa'inda ba su da kyau?
Ke ce kika fi dacewa da ki zauna a matsayin matata. Ina roƙon Allah ya sa jarabtan da zai mana kan waɗannan abubuwan da muka aikata a duniya ya zama na wannan shine ya zama na ƙarshe.
Amin ya Allah.
Ki mai da kayanki ciki.